Iso Kano, garin da hadari sosai. Kusan kowa ya sauka a motar, ni kaɗai ne na rage ina zaune.
Wai ke ina zaki sauka ne? Don daga nan fa ba inda zan sake tsayawa sai a tasha. Don garin nan kin ga dare yayi kuma ga hadiri na garin nan sosai.
Na rasa me zan ce da shi, saboda ba inda na sani a Kano.
Da ke fa nake.
To mu je tashan kawai.
Mu je tasha? Wani garin zaki sake nufa ne a daren nan?
Mu je tashan kawai.
Shi.
Bako ya ja motar muka karasa cikin tasha, sannan ya tsaya ya juya ya kalle ni.
To bismillah, mun iso tashan. Gashi har an fara yayyafi.
Dan Allah, ina ne masallaci?
Masallaci? Ga can. Amma me zaki a ciki?
Zan shiga ciki ne na kwana.
Kwana? Ai maza ne kaɗai ke kwana a cikin masallaci. Ko baki san kowa ba ne kan a Kano?
Ban san ko ina ba kuma ban san kowa ba.
To me kika zo yi? Kuma me ya kawo ki?
Guduwa ne daga gida don ba zan iya zama ba.
Daga Kusfa?
Eh.
Sabida me?
Ni dai dan Allah ka yi haƙuri, ko motanka ne ka bar mu in kwana zuwa safiya.
Ai motar nan da kika gani ita ce ɗakina. Duk garin da na je in dare ya mini a ciki nake kwana.
To, ko a boot ne ka yi haƙuri ka sa ni zan kwana.
Me sunanki?
Fatima.
Kina jin yunwa?
Eh, ina jin yunwa sosai, ban ci komai ba.
Na fahimta, tun da muka taso ɗin nan na ga alamunki kina jin yunwa. Bari ina zuwa.
To.
Bako driver mutumin kirki ne. Bawan Allah, cikin ruwan ya fita, ban san inda ya je ba, ya nemo shayi da biredi ya kawo mini.
Kin ga yanzu haka ruwa ake yi. In kika gama sai ki kwanta abunki. Kin ji ko? Ni yanzu zan fita, zan nemi inda zan ɗan fake ne. Sai da safe. Amin, amin, amin.
Sanda ya bani biredin da shayin, ya ce min in kwanta a cikin motar. Tun da ya fita ban sake ganinsa ba.
Ina kallon sa a cikin tashar. Daga ya leƙa wannan motar sai dai ya leƙa wancan motar. Gashi a lokacin ana yayyafi. Na lura da hakan ne a lokacin da na ga ya tsaya a ƙarƙashin wata bishiya yana rawan ɗari. Da kuma ruwan ta zo sosai, sai na neme shi na rasa. Ban sake ganin shi ba sai safiya.
Kin gani? Kin sake haɗuwa da wani mutumin kirki.
Gaskiya, I no go ever forget Bako driver. That man try.
Shi yasa nake gaya miki, a ko'ina, a cikin kowane addini akwai mutumin kirki, akwai kuma na banza. To a duk lokacin da za ka yi hukunci, to ka yi hukunci akan halaye na kirki, ba halaye na tsiya ba.
Da gari ya waye, Bako driver ya zo ya tashe ni domin zai yi lodi. Kafin na tafi shi ne ya fara yi mini nasiha.
Kuma dole ki haƙuri, ki koma gida. Ki je ki ba wa iyayenki haƙuri. Kuma ki ɗauki duk ƙaddaran da ta same ki, ki dangana wa Allah. Allah shi zai baki mafita. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna ma'al usri yusra." Tare da kowane tsanani sauƙi yana biyowa.
Na gode.
Ga wannan kuɗin motan da kika biya daga Kusfa.
Ga wannan za ki ci abinci a hanya. Na san ba za ki samu motar kusfa daga nan. Ma zan tara miki mai nafe ya kai ki har inda za a saki a mota.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka, na gode.
Ba komai, zo mu je.
To.
Zo mu je.
Ya kai ni inda a daidaita sahu suke, ya biya mai a daidaita sahu. A tunanin shi na tafi, amma sai na sauka na je wajen wata mata mai abinci na nemi aikin da zan yi. A nan ne kuma lamura suka sake gurɓacewa.
To uwar me zan maki? Kin san dai ba zan ɗauke ki aiki ba ko?
Ba komai, kowane aiki ya samu zan yi muddin zan samu in ci abinci.
Kina da wajen kwana?
A'a, ban san kowa a Kano ba, amma ko a nan zan iya kwana.
Kar ki damu, za mu baki aikin yi. Me shadda!
Na hajiya.
Ka ga mai shadda, ga baƙuwa mun samu, ka ɗauke ta ka kai ta ka je ka nunnuna mata duk ayyukan da ya kamata ta yi. Amma ka fara kai ta wajen wanke-wanken nan, ta wanke kayan nan tas! Kana ji na, mai shadda?
An gama, hajiya.
To ɗauke ta ku tafi.
Na gode.
Ka kula da ita fa, mai shadda.
An gama, hajiya.
Sunanta Lami Gwangwala.
A
Ashe akwai abin da take nufi da ni ban sani ba. Kwana 2 na yi ina kwana a wajen cin abincin. A rana ta uku ta sa ni na yi wanka, na taɓa kwalliya. Dare na yi sai ta kira ni ta nuna min wata mota da ke tsaye da gefen gidan abinci.
Ki je ki buɗe motar can ki shiga.
Me zan je in yi?
Au, so kike ki ci gaba da kwana a wajen nan?
A'a.
To ki je ki buɗe mota ki shiga, hotel za ku tafi. Ki je ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ga AC, ga ruwan zafi, har da talabijin da duk abin da kike buƙata.
Amma waye a ciki?
Au, wai kina nufin baki san me nake nufi ba? Kar ki mai da ni yar iska mana. Oh, da kika fito yawon barikin karatu kika fito ɗauka? Dan Allah ki je ki buɗe mota ki shiga, ki je ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa. Kuma wallahi middin kuka je na ji wata matsala ya ce baki bashi haɗin kai ba, to daga can ki tattara ki yi gaba, kar ki dawo min nan.
Daga lokacin na shiga sabuwar rayuwa.
Menene suna naki?
Fatima.
Fatima. Okay, my name is Ezenwa. Ina zuwa daga Lagos. Sannan I have my house here and my private car.
Okay.
Ha, so you sabi English?
Partially.
Good, but I prefer to speak Hausa. Ina son koya kadan-kadan ko domin abokai na kasuwanci. You look shy. Why now?
Nothing, I'm fine. Ba komai.
Are you serious? Okay, feel free. I'm your new guy and I'll take care of you.
Sai a lokacin na fahimci ashe shi duk tunaninsa kamar mai zaman kanta ya ɗauko. Daga ranar duk lokacin da Ezenwa ya zo, ni take turawa na kasance tare da shi. Yakan ba da kuɗi sosai, 100,000, 150,000, amma duk kuɗin ita nake kawowa. Bayan Ezenwa ya daina zuwa, sai ta fara safarata ga mutane daban-daban. Ƙarshe dai, ta nan rayuwata ta lalace gaba ɗaya. Mun fara samun saɓani ne daga lokacin da Lami Gwangwala ta nemi zubar mini da ciki. Allah bai nufa ba.
Ayyo cikina.
Wallahi kin fiye rabi. Ki yi haƙuri mana. Kin ga ƙwayan nan da na baki kika sha? Na zubar da ciki ya kai so 5 da wannan ƙwaya. Ki yi haƙuri.
Anti, bai san yadda na.
Ke, abin da kike ji ni ma na ji shi, don wanda na ji ma ya fi wanda kika ji. Ni dai kawai na fi ki jan wuya ne. Wannan ƙwayar da na baki ita take nukurkusa yaron a ciki ai. Zuwa an jima nan kaɗan kome zai yo waje, kome ya dawo daidai. Kin ga shi kenan yana fita sai in kawo maki maganin da zaki sha ki tsaftace jikinki, ki dawo yanda da kike. Kin ga sai ki ɗora daga inda kika tsaya. Yanzu in kika bar cikin nan fa, duk ɗan alheran da muke samu za mu zo fa mu rasa shi. Ki ya haƙuri.
Fatattaka ɗan ta yi.
Ya haƙuri.
Nan take na ji duniyar ta ƙara yi mini zafi. Yanzu fa kamar kisa muka yi ko? Duk da irin azaba sai da na ɗago kai na kalli Gwangwala. Muguwa, wacce bata san kowa ba sai kanta. Sai dai cikin bai zube ba. Lami Gwangwala ta sake kawo mini wani sabon magani ta bani.
Ana nan ana ta aikin kenan. Na ga cikin nan naki yana da bala'in gardama. Don haka ga wannan maganin ki sha. Kina shan shi minti 5 zai yo waje.
Anti, tunda an gwada yaƙi, a bar shi mana, idan na haihu sai.
Mu bar me? Au, kina nufin in jira ki a cikin gidan nan har sai kin haihu kin yaye shi a cikin gidan nan? To ai ni ba uwarki bace. Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza. Ki ci gaba da harkokinki don Allah.
Anti, ki yi haƙuri, ba zan sha ba. Ba ki san irin wahalan da na sha ba fa, kamar zan mutu, kuma kin ce wannan yanzu ya fi wancan ƙarfi.
Oh. Kina nufin kenan ba za ki zubar da ciki ba. To maza tattara ki bar min gidana. Wallahi sai kin tattara kin san inda dare ya yi maki.
Anti, ki yi haƙuri, idan na haife shi zan riƙe shi.
Dakata. Ya isa, ya isa. Ke bari in faɗa maki. Ko da na bakki kin haifi yaron nan a cikin gidan nan, ba za ki haife shi da cikakken lafiya ba. Sai dai ko ki haife shi ko bai da ƙafa, ko bai da hannu, ko a mokaɗe, ko a karkace. Maza tattara.
Anti.
Ya isa. Ba zan iya tsayawa ina jani in jaki, ina jani in jaka da ke ba. Tattara ki bar min gidana. Ba ni. Ki tattara ki bar min gidana. Tattara ki bar min gidana. Zaman gidan nan ya ƙare. Oya, come on. Tattara ki bar min gidana. Tattara ko in maki wanka da wannan abu. Bace min daga nan.
Rabuwata da Lami Gwangwala kenan a daren na rasa wajen zuwa. Dole na tafi ɗaya daga cikin hotels ɗin da take tura ni, na je na tsaya a daidai inda ake shiga cikin hotel ɗin. Na ga 'yan mata da samari suna ta shiga da fice.
Abbas!
Me kike kira Abbas?
Kai ne?
Wannan ba ni ba, wannan kafa Abbas ne. In dai Abbas ɗin ba mijinki ba ne. Ki tashi ki biyo ni ciki. Zan nuna miki gata fiye da nashi. Ina rubutu osis.
Babu wani Abbas da nake jira. Mafaka kawai na nema. Tahir ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa da su ba. Saboda lokacin da ya kula kamar ina cikin damuwa da tashin hankali, sai ya nemi ya ji labarina.
Amma da na san zaki ba wannan labarin nakin da ban gayyato ki ba.
Ka yi haƙuri. Da baka tambayi labarin ba da ba zan baka ba.
Amma ta yaya ba zan tambaye ki ba? Bayan kawai ki nemi huta, kuma na ga kina ta wani nuku-nuku.
Duk wanda ake aika na wajen su, ko da sun ga ina nuƙu-nuƙu ba sa damuwa. Ko da sun ga ƙwalla a idona, su kawai dai biyan buƙatarsu shine a gabansu. Amma kaga kai har ka damu. Kai ma mutumin kirki ne.
Ba zan kira kaina mutumin kirki ba, amma duk rashin imani na ba za ki faɗa min cewa kin bar addinin Kiristanci ya zuwa addinin Musulunci saboda ki samu nutsuwa da kusanci da Allah ba, sannan kuma zo yi mu'amala da ke. Gani nake in haka ba zan taɓa samun nutsuwa ba ne kaina. Sannan kuma gashi kina da juna biyu, ga kuma irin ubar da kika shiga. Amma kar ki damu, zan biya miki kuɗin ɗaki na sati ɗaya, ki zauna ki nutsu ki huta. Daga baya sai ki koma gidan iyayenki.
Na gode.
Yanzu ga wannan, ki riƙe hannunki ko da za ki buƙaci wani abu. Ni zan tafi, sai da safe.
Rabuwata da Tahir kenan a daren kuma wani babban al'amari ya faru, wanda na gode wa Allah da ya sa Tahir ya tafi ya bar ni, saboda da tare da shi za a tarar da mu. Na yi wanka, na yi sallah, na yi addu'a, sannan na kira aka kawo mai abinci, na ci na ƙoshi na kwanta. Ina cikin bacci sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa.
Waye?
Buɗe.
In buɗe kuma?
Ashe muna da yawa. A cikin daren aka fitar da mu daga cikin hotel ɗin. Daga wajen aka kai mu wani babban guri aka ijiye mu. Aka tanadar mana abinci mai kyau da ruwa. Kafin gari ya ƙarasa wayewa, wani malami ya shigo inda muke. A lokacin na yaba sosai da yadda aka yi ƙoƙarin hana ɓarna a addinin Musulunci. A wasu wuraren rayuwar bariki da iskanci ba komai ba ne, sai dai ka yi ka bari don kanka. Amma malamin addini babu ruwansa da rayuwarka, balle su ja hankalinka.
Masha Allah. Da farko dai ina so ku sani ba ƙin ku muke yi ba, ba muna so mu zalunce ku ba ne, ba kuma za mu takura muku ba ne. Yawwa, kamar yadda wasu suke rayawa a cikin zuciyarsu yanzu, ba zaluncin da ya fi ka ga mutum yana aikata abu mummuna ka ƙyale shi, sannan kuma babu ƙiyayyar da ta fi ka ga mutum yana ƙoƙarin faɗawa wuta ba ka jawo shi ba. Wannan muka ga ya kamata mu taimake ku a matsayinku na 'yan uwan musulmai, har ma da wanda ba musulmai ba. Taimakon da za mu muku shi ne bai wuce mu muku nasiha ba na barin ayyukan aikata, sallamar da jikunanku ga mutanen banza waɗanda ba ƙaunarku suke yi ba, sai dai suna ƙoƙari su lalata muku rayuwa ne, sannan su jefar da ku a ƙarshe, wanda a lokaci guda sun killace iyalansu da 'ya'yansu da matayensu a gida, ba sa so kowa ya taɓa su. To saboda Allah ku gaya mini, menene riban yawo gari gari, hotel hotel? Menene zai sa ba za ku koma gidajenku ba, ku yi aure, ku samu mazaje na gari, ku rufa wa kanku asiri? Ko dai so kuke ku ƙare rayuwanku a haka har sai kun tsufa, kun kasance ba wanda yake sha'awanku balle ma ya kalle ku, sannan ku zama kuna nadama, wanda nadama da da na sani wanda ba zai muku amfani ba? Haba bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani Musulunci ba wai haramta zinan kaɗai ya tsaya ba, cewa ma kada a kusance shi, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Saboda munin zina ma Allah Ta'ala ya haɗa hukuncinsa da wanda ya kisan kai. Haka ma a shari'a irin ta Yahudu da Nasara, in ka duba cikin Bible za ka samu a Maimaitawar Shari'a a Sura ta 3, a aya ta 6 zuwa ta 10, za a samu wannan bayani. Ko a Bible hukuncin zina jefewa ne ko da mutum bai taɓa aure ba. Idan akwai Kiristoci a nan, su je su duba cikin Bible, littafin Maimaitawar Shari'a, aya ta 6 zuwa 10, za su samu wannan hukunci ɗin.
Lallai haka ne, na karanta wajen a Bible. Hukuncin zina bulala ne ga budurwa, sannan kuma jifa ne ga matar da ta kasance tana da aure. Duk da ana cewa Yesu ya ceci wata mata da ta aikata zina a littafin Yahaya, amma bai ce hukunci haramun ba ne.
Ku sani cewa waɗannan mutane da suke amfani da ku a yanzu, ku sani cewa in suka samu wasu za su jefar da ku su ɗauki waɗannan, domin dama a layi suka same ku kuma a layi za su bar ku. Aure ne kaɗai yake ba wa mace daraja da mutunci da kariya da ma martaba a tsakanin 'yan uwa da maƙwabta.
Don haka ku sani, a yanzu ko gida kuka je iyayenku, in dai iyayenku mutanen kirki ne, ba za su zama masu farin ciki da irin halin da kuka zo musu shi ba ko kuma kuka samu kanku a ciki ba. Sai dai idan su ma ba sa son ku da rahama. Amma a yanzu ko gida kuka je, idan dai iyayenku mutanen kirki ne, to ba za su yi farin ciki da ganin ku a wannan hali da kuke ciki ba. Sai dai idan ba sa son ku da rahamar Allah. Sannan ku sani, ya zo a nafsi za su zama abun ƙyama ranar tashin alƙiyama sakamakon wani ruwa da yake fita a gabansu mai wari, abun ƙyama ta yadda kowa zai dinga gudansu.
Yanzu kenan malam, haka za mu tashi ranar tashin alkiyama?
Sai dai idan kun tuba, saboda tuba yana wanke bawa daga komai kuma yakan sa bawa ya zama mai daraja da farin ciki a cikin al'umma. Wanda ya tuba kuma, ku sani yana samun soyayya a cikin al'umma da kuma farin ciki. Yanzu dai za mu ba wa kowaccenku kuɗin mota da kuɗin guzun da za ta riƙe har ta koma gida. Wannan shine kaɗai abin da za mu iya, ba za mu iya hana ku wannan abun da ƙarfi ba, amma dai ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuke yi Allah yana kallon ku, kuma Allah yana iya aikata komi ya ga dama da bawansa. Za ku iya mutuwa a hotel da wasu, za ku iya faɗawa hannun azzalumai su cutar da ku, ko su kashe ku su cire wasu gaɓɓa na jikinku. Irin haka ta faru, kuma za ku iya kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki. In kuma kun tsallake daga wannan, to ku fa ku sani za fa ku mutu kuma ku tsaya a gaban Ubangiji Allah ya kuma muku hisabi da abin da kuka aikata. Ina fata wannan nasiha za ta yi amfani, za ku koma gida wajen iyayenku, ku yi aure, ku samu zuriya wanda za su dinga tunawa da ku bayan kun mutu. Malam Bashar.
Ya shak.
An ɗauki sunayensu?
An ɗauka tun jiya.
To a kawo mini ofis mu duba mu ga abin da za a musu na
To an gama ya shak.
Mun gode Malam, Allah ya saka da alheri.
Ba komai, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Wasu da yawa sun ji nasihar da malam ya yi, kuma sun yarda sun koma gida. Amma wasu masu taurin kai a ranar ma a hotel suka kwana. Duk da ina da sauran kwana 4 da ya rage mini a ɗakin da Tahir ya kama min, amma sai na ji gwamma na koma Kusfa ni ma na nemi gafarar mama da Baba Salihi da Mama Rabia. Tunda ina da gata. Sai dai har a lokacin zuciya ta cike take da takaici da baƙin cikin da Alhaji Garga da Sa'ad suka jefa ni a ciki. Abinka da zuciya mai cike da sake-sake da baƙin ciki. Har na hau titi ban sani ba. A lokacin ne kuma ƙaddara ta sake cilla ni wani wajen. Ban iya tuna ganin motar ba, sai daga baya ma nake tuna inda abin ya faru. Ni dai na buɗe idona ne kawai na ganni a asibiti. Ina buɗe idona sai na ga sababbin fuskokin da ban taɓa gani ba.
Ta farka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa kin tashi kenan. Dan Allah kar ki koma. Allah ya sa ba ta sanadiyyar hannuna za ki mutu ba.
Malam, ai shikenan, ka kwantar da hankalinka tunda ka kawo ta kake ta maganganu cikin ruɗu.
Dole ne san batu mana. Dole in shiga cikin ruɗani saboda ran mutum, ran mutum, ran mutum ai ba wasa ba ne. Ai ni ko kaza na taka bisa kuskure sai hankali na ya tashi, ban tana a ce dan adam. Ina dole hankali na ya tashi. Sannu kin ji baiwa Allah. Sannu. Eh?
Mama, mama na, Malama Rabi'a. Mama, na tuba, ku yafe min. Garin da zan dawo gida na shafe. Na tuba don Allah ku
Ki mata sauran allurai da dukkan abin da ya kamata. Ka ce wai sunanka?
Nasiru, Nasiru.
Nasir.
Eh.
So mu je ofis ɗina.
To, kan je.
Ka ce baka santa ba ko?
Ba na faɗa ma ban santa ba, ni ma bige ta kurin ne.
Gaskiya sakamakon hatsarin nan da ta yi, ta samu matsala da yawa.
Allah ya sa dai ba wani serious injury ta samu ba.
No, ita za ta iya samun sauƙi. Amma matsalar shine faɗuwan da ta yi, ta faɗi akan cikin. Cikin ya samu matsala don ya zube.
A dama tana da ciki ne?
Tana da ciki. Amma takan yi yiwuwa kafin hatsarin cikin lafiyarsa ƙalau. Bayan ta faɗi ne cikin ya samu matsala ya bari. Amma dai mun yi scanning mun gano yaron baya motsi. Allah bai nufa zai zo duniya da rai ba.
Yanzu likita, cikin ya kai kamar wata nawa?
Gaskiya ba za mu iya sani ba. Amma dai ba zai wuce wata 4 zuwa 5 ba. Amma dai za mu yi aiki yanzu mu cire ɗan a cikinta. In ta yi sauƙi ta dawo hankalinta, sai mu tambaye ta yan uwanta.
Yanzu ban san me zan ce ma mijinta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Nasir bai bar asibitin ba. A nan ya kwana a reception cikin sauro da sanyi, ba mayafi, kuma kamar yadda nurse take bani labari, bai ci komai ba kuma bai yi bacci ba. An cire ɗan kuma an mini wankin ciki. Hankalina ya dawo jikina. Aka kira Nasir ya zo don ya gani.
Yallaɓai, baka je gida ba ne?
Ina zan iya zuwa gida? Ani ba zan iya zuwa gida ba in ba gani ne ta na wannan ta murmure sosai sosai ba.
Ok, ga ta nan. Za ku iya magana ko da na minti 2 ne kafin ta koma barci.
To shi kenan. Sannu baiwa Allah.
Sannu ko?
A sunana Nasir, ni ne wanda na haɗu da tsautsayin da na bige ki da mota.
Ya haƙuri kaji.
In yi haƙuri kuma ai ke ne za a baiwa haƙuri, baiwa Allah.
Na san ba laifinka ba ne. Wataƙil ni ce wacce na haddasa hatsarin, saboda ban kula ba.
Eh, ko da haka ne ai ke ce da rauni. Ni kin ga babu abin da ya same ni. Ina so ki bani kwatancen gidanki tun kafin 'yan sanda su zo. Zan je da kaina na mijinki bayani. Bai kamata a ce na kira su a waya ba, don na san suna can yanzu suna ta neman ki.
Ba ni da miji.
Ba ki da miji?
Eh.
To, subhanallahi. Amma dai ya kamata a ce tsohon mijinki a ce ya sani saboda
Saboda cikin da nake ɗauke da shi ya ɓare? Kada, kakka damu. Cikin ba shi da uba.
Subhanallahi. Ba shi da uba kuma? Ai, babu cikin da ba shi da uba ai.
Eh. Idan ma wannan yana da uba, ba da aure aka same shi ba.
La haula wala quwwata illa billah. To yanzu wa za a kira a faɗa mahallin da kike ciki?
Ba ni da kowa. Mama na ba a garin nan take ba. Kai dai ka tafi. Idan na samu ƙarfi a jikina zan kai kaina gida da kaina.
A'a, ai sai dai a mai da ki, saboda bayan za ki tafi gida ba za ki ɗan jima a nan tukunna. To, babban magana. Me yasa take faɗa min komai kai tsaye haka? Kamar bata damu ba. Ko dai bata cikin hayyacinta ne har yanzu wannan.
Ina cikin hankali na sarai, na san me nake cewa. Yanzu wannan bai zama hujjan da zai sa in fita daga musulunci ba.
To ai ban ga hujjan da ya zamto dalilin da zai sa a rabu da imani ba. Ni dai ina sauraron ki kuma ina jin tausayin ki.
Kenan ko me zan faɗa maka ba zai taɓa zama uzuri a wajenka ba kenan.
Ke dai ci gaba da bani labarin nan kawai.
Ai babu amfani in ci gaba da baka labarin tunda baka jinjina min ka fahimci halin da na shiga ba. Ban ga amfanin in faɗa maka sauran ba.
To ai kin riga kin yi alƙawarin cewa za ki gaya min komai. Ya kamata kuma ki cika alƙawarin.
Ya kamata ka fahimta ba jin daɗin bayar da labarin nan nake yi ba.
Ai ni ma ba daɗin sauraron nake. Kawai dai ina so in ji labarin ne.
Even after I tell Nasir my story, that guy no run. Ya zauna ya ci gaba da kula da ni. Ana kawo min abinci iri-iri, in ci wanda nake so in ci, in bar wanda zan bari. A haka muka yi sati 2 a asibiti. Na warke sosai har aka sallame ni. Zuwa wannan lokacin ni da Nasir mun shaƙu sosai. Muna dariya, muna hira.
Ai har garin ku zan kai ki. Sai na damƙa ki a hannun iyayenki tukunna hankali na zai kwanta.
Ni dai da dai ka sa an miƙo min jakana, zan iya kai kaina har gida.
Kin san hani da gida, amma matsala ita ce kurin duk inda za ki je ba kya kula da hanya. Ina tsoro kawai wani ya je ya ƙara faɗawa irin tsautsayi irin nawa.
Kaga kuma idan ba an samu mai kirki irin ka ba, wataƙila guduwa zai yi ya bar ni. Idan kuma ya taimaka ma ya kai ni asibitin, kila ba zai iya zama ya jinya na ba ko kuma ya ta zagi saboda ni ne na jawo masa.
Ai kaɗan ne za su yi haka, amma duk musulmin ƙwarai ko dabba ya bige ai ya kamata ya tsaya ya nemi mai masu ita ai. Amma mutum ta ai wallahi ba zan iya bige mutum a moto in gudu in barsa ba.
Ranka ya daɗe, idan ka fito jakan nata yana reception.
Ok, to shikenan. To mu je in riƙe miki jaka ko?
A'a, ni fa kawai bani jakata idan mun je reception.
A'a, ni zan riƙe miki ita. Kada mu je tsautsayi ya sa ta faɗo miki a ƙafa ki zo ki da ciwo kuma.
Saboda ni ne wanda tsautsayi ya fi so.
Fatima.
Na'am.
Ki taimaka ki faɗa min ina ne garinku, kuma ina so in ji labarin ki da Allah. Saboda abubuwa da yawa sun bani mamaki. Kin ga kin ce min cikin da ya zube ba shi da uba. Sannan kin ce da ni yawon duniya kika fito. Nan ba garinku ba ne, amma na lura da wani abu. Sallah ba ta wuce ki. Kuma babu alaman kina da mummunar ɗabi'a, Fatima.
Ka yi haƙuri. Na gode da jinyan da ka taimake na kai min. Amma ka bar ni in tafi gida ni da kaina.
Fatima, ki taimake ni ki duba sabon da muka yi da ki. Da Allah ki bani labarin ki.
Ya buga ya raya naki. Amma da na ga ya damu sosai, sai na fito na faɗa masa komai. A lokacin da muka shiga mota zai kai ni tasha.
Shi yasa ba na so in ba ma kowa labarina. Sai in har ya zama dole. Me a ciki? Ban da kurakurai da kuma da na sani.
Babban abin nasara da kuma farin ciki a cikin labarin nan shine wannan shiryar da kika yi kaɗai ta ishe ki ribar duniya.
Tabbas haka yake.
Haka kake gani?
Ƙwarai da gaske. Ai shirya abu ne mai kyau. Shikenan kawai sai ki bari saboda fushin wasu mutane su raba ki da Allah.
Baka san irin abin da aka min ba ne. I still never tell you everything finish.
Duk abin da aka miki bai kai rabin rabin na bayan Allah salihai da suka gabata ba. Wani irin gori ne sahabban manzon Allah ba su sha ba a lokacin da suka karɓi musulunci?
Kenan kana so ka ce sahabbai su ma sun sha wahala da suka fara shiga musulunci?
Ƙwarai da gaske. Naki gori ne kawai wanda jahilai suke yi wa sabon musulunta. Ai duk wanda kika ji ya buɗe baki ya yi wa wani gorin addini, Wallahi shi kansa bai san addinin ba. Amma azaba da wahala, idan kika ji abin da salihan bayi suka sha a baya, to za ki ji naki ba komai ba ne. Shin ba ki da labarin Bilal? A cikin tsakiyar rana ake shanya shi a yashin Sahara, a ɗaura mashi dutse mai zafi a ƙirjin shi. A lokacin yana bawan Larabawa, baƙi ne shi a cikin bayi. Lokacin kafin ya musulunta, shi ba komai ba ne a wajen kafiran Ƙuraishawa. Amma da ya karɓi musulunci sai ya zama daidai da kowa, har aka naɗa shi ladanin masallaci, ma'ana mai kiran sallah. Gashi baƙi bawa, amma haka suke haɗa sahu da Larabawa musulmai. Gashi a sahun farko a bayan manzon Allah. Saboda musulunci da zarar mutum ya karɓa, to ya zama ɗan uwan kowa da kowa. Ko kai Balarabe ne, ko Bature, kowane yare ne kai, da zaran ka musulunta to musulunci ya ɗaure mu a guri guda a matsayin 'yan uwan juna.
Nasir.
Tabbas mutumin kirki.
Ƙwarai kuwa. Mutum ne mai tsoron Allah, mutumin kirki ne ga ibada. A ranar na yarda Nasir ya sauke ni a gida. Muna kan hanyar komawa ya faka. Ya faɗa mini yana son neman aurena.
Mun yi sabo da shi, kuma na yarda da hankalinsa. Na yarda lallai mutumin kirki ne. Sai na kafa masa sharuɗa saboda gudun kar ya yaudare ni kamar yadda Sa'ad ya yi mani.
Da gaske kake kana so ka aure ni? Ba yaudara ta za ka yi ba? Ka san ni fa yanzu ina tsoron duk wani ɗa namiji.
Wallahi Fatima, ina son ki. Kuma ni ba ni da niyyar yaudarar ki a cikin zuciyata.
To idan da gaske kana so na, kuma baka da niyyar yaudara na, ina neman wani abu a wajenka.
Menene? Ki faɗa min, kuma na miki alƙawari zan miki shi.
Ka kira wanda zai neman maka aure na, ya zo ya same mu a nan Kusfa. A biya sadaki a baka aure na. Dan yanzu ba zan iya soyayya da wani ɗa namiji ba ko da na sati ɗaya ne.
A yau zan zama mijinki. Kuma na miki alƙawari insha Allah ni ne zan zama maganin duk wata damuwa da ke damunki a cikin zuciyarki, Fatima.
Aka yi ta murna da dawowata, saboda an jima ana ta nema na. Kowa ya shiga damuwa a gidan. Duk da abubuwan da suka faru da ni ba su yi wa kowa daɗi ba, amma farin cikin ganina ya kore wannan labarin.
Da gaske yake har cikin zuciyarsa. Yana son ya zama maganin duk wata damuwata. Ashe bai san aurensa da ni shine zai haifar da wata sabuwar matsala ba. Laifina ne. Laifina ne da na gindaya masa sharaɗin ya aure ni kafin ya bar wurin. Duk shi ne ya haifar da wata matsala.